Farko daga ciki shine an ce ya bada passport ɗin shi. Na biyu, an ce ya kawo wanda za su tsaya masa guda biyu. Ɗaya ya kamata a ce ya zame mazaunin Abuja ne, wanda kuma yana da takardar haraji na shekara 3. Na biyu kuma an ce wanda yake da gida a cikin Abuja. A gidan nan kuma kimanin kuɗin wannan gida ya zama ya kai kimanin naira biliyan 2. So wannan su ne abin da kotu ta bayar a matsayin sharuɗa, kuma muna da tunanin za mu zo da roƙo saboda kuɗin gidan da aka saka ya yi tsada, ya yi yawa sosai. So za mu zo mu roƙi kotu saboda tuhuman da ake mishi tuhuma ne wanda ba tsatsauran laifi ba ne. Magana ce ta cewa bai biya wasu kuɗi ko ba a biya shi wasu kuɗi ba ta tsarin hanyar banki. Wannan shine ba laifi ne misali babba na ko da za a ce na ɗaurin rai da rai ko wani abu ba. Saboda haka za mu zo mu roƙi kotu da cewa a rage wannan tsaurin wannan mata ka'ida da kotu ta bayar na cewa gida ya kai naira biliyan 2 ya yi yawa sosai gare mu, ba za mu iya ba. Za mu zo mu roƙi alfarman kotu ta rage wannan kuɗin. To mu dai aikinmu muka sani, za mu yi namu yau da yardan Allah, Allah da yau za mu yi ƙoƙari mu shigo da takardun da ake buƙata. So kuma saura za mu nemi kotu ta ba mu ɗan gajeren lokaci. So gaskiya ne ba za mu iya cewa ga rana ba saboda wannan kamar mace ce mai ciki kamar da ake cewa, amma dai mu dai za mu yi aikin mu Allah yadda.